Na ɗauka yanda na zo na faɗi magana za su taho su yi raddi, su ƙaryata, su ce abin da na faɗa ba gaskiya ba ne, tunda abu ne wanda ya shafi politically issue. So na ɗauka za su zo ne su ƙaryata ni ko su ce abin da na faɗa ba gaskiya ba ne. Amma wai abun kunya, sai na ji su wai a makaranta suna neman registration number ɗina. To ni abin da nake mamaki a kai shine, shin wai suna neman registration number ɗina ne dan ɗai kila tun da mun rubuta jaraba muna waiting result, suna neman kila su bi ta wannan hanyar don su lalata min result ne, ko dai in duk wanda ya kira ne ya zagan ko ya ci mutunci na baya gabana, dan bai da abin da zai faɗi ne. So kaga tun da bai da abin da zai faɗi, to gara ya ɗan zage ni, ya Allah kila shi zai sa ya ji sauƙi.
Da farko za mu so ka gabatar da kanka.
Alhamdulillahi, sunana Comrade Sanusi Ukiya, wanda mutane suka fi sani da suna Barista.
Ga ka wannan gidan TV namu, menene abin da ke tafi da kai?
So alhamdulillahi, a kwana 2 da suka wuce na zo na tattauna da wannan gidan TV mai albarka na Mai Biredi saboda rashin adalcin da wasu daga cikin jam'iyyar mu suka min. Sannan kuma na yi kira ga manyan shugabannin jam'iyyar mu akan a canza salon tafiya domin a gudu tare a tsira tare. So wannan abin da na yi ya sa wasu daga ciki suna farautar rayuwata da kuma a ci gaban rayuwata. Dalilin abin da ya sa na kira wannan da farautar rayuwata, ni a tsarin rayuwata duk wani mutum wanda ke son ya kawo min barazana a harkar ilimi nawa, kuma ilimin musamman hamma wanda ya shafi jami'a, wanda ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba, yanzu haka ma maganar da nake faɗa ma bai wuce shekara 1 da 'yan watanni in kammala karatuna na jami'a ba. So idan wani ya zo ya ce yana so ya kawo min cikas ga wannan karatuna, so ina ɗauka daidai yake da mai farautar rayuwata. So wannan ne dalilin da yasa na ce ana farautar rayuwata, saboda a waɗansu mutane sun nemi tsohon shugaban ɗalibai na jihar Zamfara da ke can BUK ya samo musu registration number ɗina, wanda shi ya sani amma bai san ya za a yi ya samu registration number ɗina ba. To akwai wata yarinya a ajinmu wadda muna da kyakkyawar alaƙa da fahimta tsakanina da ita. To shine sai shi wancan tsohon shugaban ɗaliban sai ya nemi wani gaye ɗan Kano wanda a matsayin kamar sarwayin yarinyar, sai ya nemi ya samo mai registration number ɗita wurin ita waccan yarinyar. Ita kuma sai shi gayan da yake ita ma 'yar Kano ce, sai shi ya tafi ya ce ta bashi registration number ɗina. Sai ta ce mi yasa? Sai yake faɗa mata cewa wani aboki ne a ɗan Zamfara wanda da shi ne shugaban ɗalibai ya nemi ya samu mai registration number ɗina, wai saboda na taɓa siyasar wani mai gidansu, kamar yadda take faɗa min. Shine sai ta ce ba za ta bayar ba, ta hana musu, kuma ta kira ni ta faɗa min halin da ake ciki, ta ce don in san abubuwan da suke ƙulla min akai. To amma ni I'm very surprised. Abin da yasa na yi mamaki, na ɗauka yanda na zo na faɗi magana za su taho su yi raddi, su ƙaryata, su ce abin da na faɗa ba gaskiya ba ne, tunda abu ne wanda ya shafi politically issue. So na ɗauka za su zo ne su ƙaryata ni ko su ce abin da na faɗa ba gaskiya ba ne. Amma wai abun kunya, sai na ji su wai a makaranta suna neman registration number ɗina. To ni abin da nake mamaki a kai shine, shin wai suna neman registration number ɗina ne dan ɗai kila tun da mun rubuta jaraba muna waiting result, suna neman kila su bi ta wannan hanyar don su lalata min result ne, ko dai in wannan ne a tunanansu? To ina gaya musu sun makaro. Abin da yasa na ce musu sun makaro, jarabawa da muka rubuta, result har ya riga ya hito, kuma an turo min, na ga sakamakona, duka courses ɗin da na yi jarabawa akai duka na canye su, ko CO ba ni da ko ga kwara guda.
To kaga in wannan ne tunaninsu, to ina tabbatar musu cewa result ya hito kuma na ga abin da na samu.
Kamar yadda ka ce ana ƙoƙarin a nemi registration number ɗinka, an tura ko an kira ka an da kai. Ta yaya ka tabbatar da cewa an tura ana neman registration in number ɗinka, kuma su wane ne kake zargi ko kake tuhuma da cewa suna neman ita wannan registration number tare da tabbaci?
Eh, abin da yasa na faɗa ma, ita yarinyar da aka nemi ta ba da registration number ɗita ba ma 'yar Zamfara ba ce, 'yar Kano ce. Sannan gayan da aka tura wanda Eh, abokiyar karatu na ce, ajin mu guda, kuma muna da kyakkyawar alaka da fahimta.
Ya alaƙa ka take da ita?
Kusan ina makaranta muna yawan zama tare, wanda hakan kila ya ba su daman ganin kamar kila budurwa ta ce, bari su bi ta gehenta domin su samu kila abin da suke nema. So kuma na faɗa ma, wanda shi kuma ya je neman registration number ɗin shi ma ɗan Kano ne. Kaga ni ban da wata alaka da shi, misali in ba sa shi aka yi ba. Kuma ya faɗa mata wanda ya sa shi, ya faɗa mata a ɗan Zamfara ne ya sa shi, kuma ya faɗa mata tsohon shugaban ɗalibai ne na jihar Zamfara na nan BUK, kuma ya faɗa musu cewa wai na taɓa siyasan mai gidansu. So kaga tun da ni bani Kano fa yanzu maganar da ni kama, kuma aka kira ni aka gaya min, kuma wadda suka nemi registration number din ita ta kira ni da kanta ta faɗa min, kaga ina da tabbaci. So sannan waɗanda nake zargi ba wasu ba ne nake zargi bayan waɗanda na yi magana a kansu. Don haka ina so Kamar wasu daga cikin jam'iyyar mu ta PDP musamman, ina zargin kila waɗansu waɗanda na faɗi abin da bai ma mai gidansu daɗi ba.
Kamar su ake ne?
Don haka ina son in gaya musu saƙo da babban murya cewa in suna neman reg number ɗita ne wai don a koran makaranta, to ni na riga na san dukkanin dokokin makaranta. Sannan kafin in shiga na karanta dokokin makaranta, sannan a wurin orientation ma an sake maimaita dokokin da ka sa a kori ɗalibi a makaranta. So babu wani ko attempt da na yi na taka wata doka da za ta sa a koran makaranta, saboda na dogara ga Allah, abu na farko kenan. Sannan ina zanne da uwaye na lafiya kuma suna min addu'a ko yaushe. So kuma ina zanne da mutanen arziki lafiya kuma suna min addu'a da kyakkyawan fatan alheri. To ina da yaƙinin babu wani abu da suka iya min, saboda babu wani abu da wani ɗan adam ka iya min face sai da izinin Allah. Kuma ina neman kariya da tsari ko yaushe ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sannan ina tabbatar musu da cewa kafin in shiga makaranta na san dokokin makaranta waɗanda ka sa a kori ɗalibi. Sannan a wurin orientation ma an sake maimaita su, na san su. So ko attempt ban taɓa yi na wani laifi da zai sa ko suspension a bani a makaranta, balantana a koran. So don haka ina gaya musu ba wani abu da suka iya min face abun da Allah ya riga ya kaddaro a ga rayuwata. Kuma ina so in faɗa ma al'umma su zama shaidu, duk abun da ya biyo baya ko ya zo a nan gaba wanda ba mai kyau ba, wanda ya shahi ɓangaren karatuna, so ina tabbatar ma al'umma su sani suna da sa hannu ciki. Su waɗanda nake zargi suna da sa hannu ciki. Sannan kuma duk abun da ya kamata in yi na wanda bai saba ma doka ba zan yi a kai. So wannan shine babban saƙon da nake so in aika ga masu neman registration number ɗina.
Kamar da kai bayani cewa ana biɗar registration, kuma tare da ka ba da hujjoji da tabbacin cewa tabbas ana nema. To yanzu wani mataki ne kake ganin cewa ta ɓangaren ka za ka ɗauka domin ganin cewa ka kare mutuncinka da rayuwarka ta gaba, wato future?
E, matakin da zan ɗauka na farko, kamar yadda na faɗa ma, ina nan ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bani kariya a ko'ina. Sannan kuma ina neman mutanen da nake zanne da su lafiya, duk wanda ya sallah shi ma ya sani a cikin addu'a. Hakan zai sa ba wani abu da suka iya yi min.
Bayan mataki na addu'a, misali akwai mataki na zahiri wanda za ka iya cewa za ka bi wasu hanyoyi domin ɗaukar mataki. Ko kana da wasu hanyoyi da kake ganin cewa za ka ɗauki mataki ko za ka iya bi domin ganin cewa ka tsira kuma an kare wa mutuncinka, an bi ma haƙƙinka a hukumance?
Of course, akwai su.
Yanzu haka maganar da nake ma, in na koma makaranta, duk inda ya kamata in tahi zan tahi, duk ofis ɗin da ya kamata in tahi zan tahi, zan yi complain a kai. Sannan na duk wani mataki da baka tunanin zan iya ɗauka akan shari'a, zan iya ɗauka ta. Ni masani shari'a ne, na karanci harkar law. Sannan kuma alhamdulillah, ba alfahari ni kai ba, da first class na ƙare a karatuna na law. Don haka na wuce a ce ban san doka ba. Na san doka iya gwargwaron abun da na sani, kuma duk abun da bai saba ma doka ba zan bi shi. Yanzu haka in na koma makaranta zan yi process in ƙara bincike, in ƙara tabbatar da abun da nake zargi, wanda in na ƙara tabbatarwa zan ɗauki matakin da duk bai saba ma shari'a ba.
Da ƙarshe, wani sako kake da shi?
Eh, ina da saƙo ga mutanen da aka turo su min raddi, kama daga mutanen da ka kira na ta waya suna zagi na, suna cin mutunci na, duk da wannan su ba su ma gabana. Duk wanda ya kira ne ya zagan ko ya ci mutunci na baya gabana, dan bai da abin da zai faɗi ne. So kaga tun da bai da abin da zai faɗi, to gara ya ɗan zage ni, ya Allah kila shi zai sa ya ji sauƙi. Su kuma mutanen da suke ce min wai cimakwance in tai in nemi sana'a, wai da masu ce min na yi butulci, da masu ce min wai ban da godiya Allah, to ina so in gaya musu, ko kallo na ɗaya kai yanzu haka ka san ni ina da sana'a. Sannan bari in faɗa musu wani saƙo da ba su sani ba. Tun da nika siyasar PDP, tun daga wancan lokacin har yanzu maganar da nike da kai, ban taɓa zuwa ƙofar gidan wani ɗan siyasa a PDP da niyyar wai maula ko ya taimaka min da wani abu ba. Ni ban taɓa zuwa neman taimako wurin wani ɗan siyasar PDP a ƙofar gidansa ba. In ko akwai wani ɗan siyasa da na taɓa zuwa ƙofar gidan shi a PDP na nemi ya taimake ni ko na taimola a wuri ne, to idan ya ruha min asiri, kada Allah ya bashi abun da ya ka nema. Sannan kai, bari ma in faɗa ma wani abu. Tun da nika siyasa PDP har kawowa yanzu, ban taɓa cin ₦5 ta PDP ba. Ni ban taɓa cin ₦5 ta jam'iyyar PDP ba. In ko akwai wani ɗan siyasa da ya taɓa bani ₦5 ta jam'iyyar PDP, to ya hito ya yi bayani. In bai hito ba kuma, kada Allah ya bashi abun da ya ka nema. So kaga tun da ni ban taɓa samun komi a PDP ba, na wuce a ce min wai ma kwance in ta in sana'a, ko a ce wai ban da godiya Allah. To mi an ka taɓa ban? Ko lokacin da mai girma gwamna ya tafi Kano a taron da aka yi a nan BUK, lokacin da wani sanata za a mai a award ne na dakta ne ko prof ne, na manta, da mai girma gwamna dama bai bada wani abu ba, kwamishina ne ya bada ₦50,000. Kuma da ya bada ₦50,000, ni an kira ni aka ce in zo za a raba kuɗi, ₦50,000 da aka bayar, na ce ban da buƙata, ban so. Don haka kaga kowannan ne don wani za a iya cewa to ai an te makarantar mu an bada kuɗi, watakila an ban. To ba a ban ba. In ko an bani, su shugabannin union na yanzu to su hito su karyata su ce an ban. Ba abun da ni taba samu a PDP. Duk abun da nake kashewa da abun da nake wato kashewa, sacrifice ne kawai nake yi. Don haka ka gani na wuce a ce ba ni da sana'a. Sannan daga ƙarshe ina ba da shawara ko saƙo ga union, ga shugabannin union ɗin ZAMSA na BUK chapter. Na samu labarin an ce su rubuta takarda don su ƙaryata ni akan maganar da na zo na faɗa na cewa ba a biya mutane registration ba. To ina ba su shawara su rubuta wannan takarda. Abin da yasa na ce su rubuta, saboda kada su ƙi rubutawa, wata rana su ta neman wata alfarma a kasa musu. Sannan ne wata shawara da zan ƙara musu shine, ina ba su shawara su rubuta takarda officially ta cewa sun kore ni a appointment ɗin da sun kame a matsayina na chief of staff na Faculty of Social Science. Su rubuta takarda, saboda in ina ciki ba su rubuta wagga takardar ba, ya Allah kila nan gaba suna iya zuwa neman wata alhorma a hana musu. To don haka ina ba su waɗanga shawarwarin guda biyu, su rubuta wannan takarda. Ni ko an rubuta wannan takarda, ba da wata alaka da ita. Sannan wannan takarda ba ta nuna abin da na faɗa ƙarya ne. Don haka su rubuta, sannan su rubuta takardar sun kore ni ga siyasa aluta ta makaranta wadda suka yi appointment ɗina. Dama ni ko da za a appointment ɗina ba a nemi izini na ba, da izini na ba, kawai ganin ne an rubuta takarda an ce an banni ce, to ba komi, amma ba wai cewa ne a ban ba. Don haka su rubuta su kore ni, ba komi ba ne. So wannan shine sako na ƙarshe da nake son dama in isar.